Tarfa ta musamman da shugaban ƙasar Burkina Faso ya samu a matsayinsa na wanda ya wakilci taron tattaunawar da za su yi da Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda ya samu tarfa ta musamman a wajen 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma shi kansa Abdulrahman Tchiani ɗin. To kafin dai mu je cikin shirin tsindin gadan-gadan da kuma jin yadda al'amarin ya kasance a dangane da tarfar da ya samu, wato dai Ibrahim Traore na shugaban ƙasar Burkina Faso. So ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yau ne yadda ya kai ziyara a wajen shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdulrahman Tchiani a ƙarƙashin ƙungiyar nan wacce suka kafa ta EAS. Hakika an kafa wannan ƙungiya ne ba don komai ba sai don magance irin kulla-kulla da kuma munafunce-munafuncen da suka biyo bayan juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin da aka yi. Ma'ana dai kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ɗin da aka yi a cikin ƙasar, wanda su kuma suka ja da baya ƙasashen uku suka kafa ƙungiya mai taken EAS da nufin fita daga ƙungiyar nan mai taken ECOWAS, wacce ta haɗa ƙasashe da dama, wanda shugaban ƙasar Nijeriya Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta. Hakika sun farrake a dangane da wannan ƙungiya tun bayan da ta nuna ba ta goyon bayan juyin mulkin da Abdulrahman Tchiani ya yi a ƙasar ta Nijar, wanda daga bisani suka ga ya dace su kafa ƙungiya mai zaman kanta. Wannan dai ita ce ƙungiyar ta EAS wacce suka kafa, kuma yanzu haka shi kansa a shugaban ƙasar Burkina ɗin Ibrahim Traore ya ziyarci ƙasar Nijar ɗin ba don komai ba sai domin a daɗa tabbatar da hancin wannan ƙungiya wanda aka kafa ta a ƙarƙashin mulkin soje, ma'ana dai ƙarƙashin gwamnatocin soje guda uku. Lai babu shakka wannan haɗin kai ya yi wa 'yan Nijar daɗi, ta hakan ne suka yi cacirandan a fitar ɗango suka zo suka tafi mai girma shugaban ƙasar Burkina Ibrahim Traore tare da nuna mai a cikakkiyar kulawa da kuma bashi babbar dama a matsayinsa na shugaban ƙasa wanda yake goyon bayan ƙasar tasu da kuma nasarar da suka yi na hamɓarar da gwamnatin tarayya, ma'ana dai gwamnatin farar hula. Akan hakan mutane da dama sun yi farin ciki mara misaltuwa a dangane da ziyarar da shugaban ƙasar Burkina ya kai musu ƙasar Nijar ɗin, tare da tabbatar da za a kafa babbar a ƙungiya wacce take za ta yi maganin dukkanin wani ta'addanci haɗe da taɓarɓarewar tattalin arziki na ƙasashen wanda suke fama da shi. A dangane da haka har da irin ƙudurin nan na daina amfani da kuɗin a na saifa a cikin ƙasar tasu ta Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen guda biyu, ana dai Mali da kuma Burkina. Kan haka ne muke fata masu sauraron mu na yau da kullum kuma ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin ci gaba da kawo muku rahotannin a dangane da wannan zaman tattaunawa da suka yi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.